الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ne Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban, kamar yadda wani lokaci muke zuwa da manyan matasa, wani lokaci ma muke kawo matsakaitan yara, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillah, yau muna tare da manyan matasa inda za mu tattauna akan abubuwan da yake biyo bayan auren da aka yi shi ba akan turba mai kyau ba. In na ce turba mai kyau ba mai kyau ba, ina nufin auren da aka yi shi ba tare da shiri irin shirin da muka lissafo a baya ba. Kafin mu ci gaba da wannan shiri, zan so kowanne daga cikin waɗannan baƙin namu su gabatar da kansu. Zan so in fara ta hannun dama na, malama, bismillah.
Sunana Amina Muhammad Rabiu.
Sadiya Muhammad.
Nabila Muhammad Salisu. Asiya Salisu.
Fatima Aliyu.
To masha Allah. Manyan baƙinmu, dukanmu muna matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku, haka kuma waɗanda kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku. Ina fata kun bibiye mu a abubuwan da suka gabata, kuma ina fata yau ma za ku bibiye mu har mu gama. Kamar yadda na ce, yau za mu yi magana ne akan abubuwan da suke biyowa baya idan aka yi aure a turban da bashi da kyau. To abin da nake so mu fahimta, wato lalataccen aure wani wuri ne ko kuma gidan aure ne da yake cike da ƙalubale masu yawa, ba kawai a su kansu ma'auratan ba, amma har da 'ya'yansu idan Allah ya sa suka haifi 'ya'yan. Saboda a wannan gidan ne za ka ga a kowane yini ko kuma a kowane rana ko kuma mafi yawancin lokacinsu babu abin da yake tsakanin ma'auratan sai faɗa. Za ka ga ana kace na ce, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. A wannan zaman auren ne za ki ga yana cike da dana sani. Mace tana dana sanin ni me yasa ma na auri wannan mutumin, shi ma yana dana sanin me yasa ya auri wannan matan. A ciki ne ake samun nadama, ake samun tashin hankali, ake samun rashin natsuwa, kake zama drained, kake jin komi ya fita kanka, kana jin kaman baka wurin da ya dace. Kuma hakan ne, tabbas baka wurin da ya dace. So yana tattare da ƙalubale sosai da sosai masu kansu iyaye da kansu yara. Yara su rasa ina za su sa kansu a cikin irin wannan wuri, su rasa mamansu ne mai laifi ko kuma babansu ne mai laifi, su gagara gane su waye za su yi wa magana ko kuma wa za su bi. Akwai challenges da yawa da ƙalubale da yawa da ma'aurata suke fuskanta a cikin irin wannan zamantakewan aure. Za ku iya tunani a yanzu da nake magana, gidajen aure da watakila kuke mu'amala da su idan ta kama, inda yawanci ake samun, za ki ga suna tsarge, ba su da nutsuwa da tsakaninsu da junansu, ko kuma kowa yana tsangwaman kowa. Shi mijin ya tsangwami matan, ita ma matar ta tsangwame shi. Sannan kuma dukansu suna jin su kaɗai ne a cikin zamantakewan auren. Saboda abubuwan da yake faruwa a cikin zamantakewan auren ba marasa daɗi, ita matan tana jin kamar ita kaɗai ce take ƙoƙarin ta gyara, shi ma mijin wani lokaci yana jin kamar shi kaɗai ne yake ƙoƙarin ya gyara, ko kuma dukansu su yi ta feeling su kaɗai ne, kamar damuwan da suke ji su kaɗai suke ji, babu wanda yake fahimtansu. Akwai abubuwa da yawa da suke alaƙa da wannan irin auren. Za ka ga babu ci gaba ko kaɗan a cikin irin wannan auren. Ba za ka ga sun ci gaba sun zama wasu abu masu mahimmanci a cikin rayuwarsu ba. Kullum nakan faɗa, duk auren da za ki ga Hankalinsu a kwance, suna fahimtar junansu, suna mu'amalansu a cikin tsafta, tsaftataccen mu'amala, tsarkakakken mu'amala tsakaninsu, za ka ga development ɗin wannan family ma daban ne. Ina nufin ta hanyar ci gaban masarufi, abubuwan masarufi na yau da kullum, saboda dukansu suna cikin natsuwan da suke ba da contribution ɗin da ya dace ta kowane ɓangare. So za ka ga growth ɗinsu daban ne da na waɗanda ba su da nutsuwa, ba su da tsaftataccen alaƙa a tsakaninsu. So matsalolin da za suke ciki, kuma da kanku za ku iya lissafa, suna da yawa. Akwai confusion, namiji ya rasa, ya gagara gane menene ma matsalan, ta ina za a gyaro shi, anya ma yana da mafita, ita ma macen haka. So a duk angles ɗin rayuwarsu in ka bincika dai matsala ne, matsaloli upon matsaloli. Babu abin da za ka iya ɗauka guda ɗaya ka iya cewa abu ne wanda za ka iya riƙewa mai kyau a cikin gidan auren, zai yi wuya. Ko kuma in kai weighing sai ka ga marasa kyau sun yi outweighing waɗanda suke abubuwan da suke da kyau. So dukansu za su yi feeling they are lost a cikin gidan auren, ba su da nutsuwa. Gidan ba kaman gida ba ne, kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu na baya, kamar kufayi yake, ba za ka ji kaman kana gida ba. Wai ana cewa home sweet home. Ko tafiya kai, idan ka dawo ka zauna ka shiga gidan da ka saba zama, sai ka ji wani daɗi, ka ji duk inda ka bari, duk daɗin inda ka bari baka jin daɗin shi, nan ne gida. To babu irin wannan a gidan. Sai ka ga idan ka fita a irin wannan gidan ka fi samun nutsuwa, ka fi samun jin daɗi. Duk lokacin da za ka koma wannan gidan sai ka ji gabanka yana faɗi, musamman maza su da suke fita kullum da kullum, ko da yaushe. Duk lokacin da suka doshi gidan suka tuna za su fa dawo wannan gidan, sai su ji gabansu yana faɗuwa, ba sa jin daɗi, saboda in sun je gidan ma ba za su samu nutsuwan da suke tsammanin za su samu ba. So wannan gidan yana leading to a girmar da yaran da ba su da tarbiyya. So yaushe aka samu nutsuwa bare a bawa yara tarbiyya? Yana leading to poor child upbringing. Sai ki ga mace bata nutsu, bata da nutsuwan da za ta mai da hankali akan yara bare ta ba su tarbiyya. Haka shi ma namijin bai da nutsuwan da zai san ga abin da ya kamata ya koyar da yaro a wannan lokaci da wancan lokaci. Dukansu kwakwalwansu a birkice take, ba sa jin daɗin juna. So jahannama ma za ka iya kwatanta gidan da jahannama wani lokaci, duk da cewa ba mu taɓa zuwa mun gani ba, amma mun ji labarin yadda yake ko. So gidan kwata-kwata ba shi da tsafta for yara. Yara bai kamata a girmar da su a irin wannan gidan ba. Saboda me yasa? Su yara abin da yake iya faru da su mara kyau a rayuwansu da suke ƙanana yakan iya alaƙa da su har su mutu a rayuwansu na gaba. Abin da suka yi ta experience ne suna yara, to haka yake bin su. Su ma har su je su tashi su samu gidan aure, sai su ga kaman wannan shine normal rayuwan aure. Za ki ga ba za su yi wani abu mai kyau a gidajen aurensu ba, saboda yanda suka saba gani ana yi. Ko kuma ma ya cire musu ma son auren gaba ɗaya a cikin zuciyarsu. Idan kika kula, mutane yara da yawa da suke cewa ba sa jin za su yi aure, ba sa so su yi aure, idan kika kula da rayuwansu na da, sun yi experience, suna da bad experience akan aure. Zamantakewan auren da suka gani a tattare da iyayensu ba abin da za a ba da labari a kai ba ne. Mun fahimta? So kuma yana sa su su zama ba sa respecting iyayensu. Yaran sai ka ga babu darajawa, babu darajtawa tsakaninsu da iyayensu. Abubuwa dai da yawa za ka iya mentioning akan wannan abun da yake iya zama consequence ɗin aure, auren da bashi da kyau. Kuma ba komai yake jawo wannan ba, rashin samun turba mai kyau tun daga farko ɗin nan shine. Kuma wani lokacin idan abu ya ɓaci, ko da an gane abin da ya sa abun ya lalace, sai kaga zai yi wuya a iya gyara shi, saboda jiki ya riga ya saba da wancan abin da bashi da kyau. Shi yasa Bahaushe yake cewa sabo turken wawa. Ta yiwu wani lokaci ka saba da abu, abin da ba mai kyau ba ne, amma saboda jikinka ya riga, hormones ɗinka, abubuwan jikinka gaba ɗaya sun riga sun saba da wannan abubuwan, sai ka ga ko da an kawo canji, canjin ba zai yi wani tasiri ba. Amma tun da farko idan ka san duk abubuwan da ya kamata ka ajiye a daidai inda ya kamata ka ajiye, sai ka ga ya taimake ka.
Na sani ku da kanku za ku iya gaya mun experience ɗinku na gidajen aure da kuka gani wanda babu abubuwa mai kyau na faɗa a ciki. Ina ta surutu kuna ta kallo na, ni ma ina kallon ku. Yanzu ni zan yi shiru, ku kuma ku yi ta magana. Malama Amina, zan fara da ke, ki gaya min bambancin da yake tsakanin hanyar neman ilimi ko kuma shirye-shirye, bambancin tsakanin hanyar shiri na aure da kuma bikin aure. Kin gane abin da nake nufi? Ba mun ce akwai bikin aure kuma akwai shi kan shi zamantakewan aure ba? To wani bambanci ne za ki iya gaya mana a tsakanin hanyar da za a bi don neman shiryawa, preparation kenan? Wani bambanci ne ke tsakanin wayannan abu guda biyu? Ai kin dai fahimci abin da nake nufi. Akwai bikin aure, akwai shi zamantakewan aure. To me bambanci tsakanin hanyar neman ilimi ko kuma shiryawan shirye-shiryen da za ka yi?
Shi wancan shirin bikin aure shi na lokaci ne. Shi kuma neman
ilimin zamantakewan aure.
ilimin zamantakewa shi kuma ana fatan dindindin ne har abada.
To me kyawun su da kuma rashin kyawun su? Shin akwai suna da mahimmanci ko ba su da mahimmanci? Bikin aure, su dinner, su kamu, su luncheon, su waye?
Shi wannan bai zama dole ba. Amma akan neman ilimin zamantakewa shi kamar ya zama dole ne. Saboda in baka da ilimin nan aure za ki ga baya zuwa ko ina, yake mutuwa.
Sadiya, ke wani contribution zaki bamu?
Kamar yadda ta ce, shi wannan na
A'a, ba na so ki maimaita mana abin da ta faɗa. Ai tunda nake magana ban maimaita abubuwa ba. Ki gaya mana wani abin a ra'ayinki, ba ra'ayinta nake so ki gaya mana ba. Yanzu ke in tambaye ki to, bari miki direct question. Idan za ki yi aure, ai yanzu dai mun ɗauki lokaci kuma mun yi ta darasi ko? Ina so ki gaya min yanzu a ce aurenki saura shekara, tunda kin ce ba yanzu za ki yi aure ba. Wani irin shiri za ki yi?
Zan nemi na wannan na san shi kafin na shige shi, kamar yadda kika ce na nemi sanin shi, in nemi in je ni na wannan na san yadda zan zauna da shi, inda kike ana zuwa a koya ko ka yi searching ko ta in dai san shi kafin na shige shi.
To for how long kike ganin za ki yi hakan?
Kafin na yi.
Kafin ki yin, kamar ana saura sati ɗaya ki aure ko kuma sauran ana sati 2 ko wata 2 ki aure?
Ko wata 3 ma haka, ko kafin dai na yi shi dai, amma zan samu dai na yi.
Tam, Allah ya kai mu lokacin. Malama Nabila, ke kuma me za ki gaya mana a wannan gabar?
Ni a nawa tunanin shine cewa su biyun suna da differences ɗinsu. Na farkon shi neman ilimin, kamar yadda kika ce faradu aini ne. Dole ne ma akan mutum in dai zai shiga wannan institute ɗin ya san cewa ya koye shi, kuma zai zamanto kamar mutum ya san kanshi sannan ya san abin da yake so kafin dai ya shiga ya nema wannan marriage counseling ɗin da kika mentioning a kai. Kuma in dai mutum ya sa ma ranshi cewa komin daren daɗewa zai yi aure, so yana da kyau ya fara neman ilimin nan tun
Tun kafin ma lokacin, saboda abin da zai taimake shi ya san wani irin miji zai aura ma kenan. Kuma investing a shi kan shi zamantakewan aure investment ne wanda yake da riba. Kamar yanzu in baki ki kawo kuɗinki ne, in sa ki sa kuɗinki watakila a wani kamfani na, ki sa hannun jari kamfanin da yake za ki ringa samun return, za a ringa baki daga investment ɗinki, da kuma investment ɗin da watakila ki je ki sa shi a wani wurin da Za ki samu return a kai ba. Kin gani, ba za ma a haɗa su ba. Abu biyun ba abin da za a haɗa su ba ne. Masha Allah. Malama Fatima.
Kamar yadda kika faɗa, shirin aure da kuma wannan shagalin aure.
Wa ya ga shagalin aure?
Ni akwai ma wa'inda na sani wanda na gani. Sun je ita ta je bikin ƙawarta, shi ya je bikin abokin shi. Abubuwan da aka yi a event ɗin shi ya burge su, kawai sai su ma suka haɗa kai suka yi aure. Ba su yi aure saboda
Ban gane ba. Bikin aure suka je?
Na ƙawarsu. Ita ta je saboda ƙawarta, shi ma kuma angon abokin shi ne. Da suka je sai bikin ya ƙayatar da su, yanda aka yi ta event kwana da kwanaki ya ƙayatar da su, kawai sai suka haɗa kansu sai suka yi aure. Ba su yi aure saboda suna so ba ko kuma saboda suna son junansu ba, sai kawai don su ma su yi irin wannan event ɗin da aka yi.
Irin wannan bikin.
Su kuma waɗanda suka je bikin nasu sun shafe kusan shekara 10 suna soyayya. So su da suka yi auren sai ya zama suna su ya yi lasting for just 2 months. Su kuma waɗanda suka kwaikwaya a kansu ɗin har yanzu suna nan. So disadvantage ɗin shi, rashin fa'idan shi kenan. Kai aure, in kai aure da sanin menene shi, menene abin da ke cikin shi, meye ya kunsa a ciki, sai auren ya daɗe sosai. Amma idan kai aure saboda shagalin shi da wani abin da za ka nuna wa duniya, sai ga gaba ɗaya ya kasance yana up and down, last last kuma sai a zo a rabu, ba a ci ribar abun ba.
Ba a samu ribar abin da ake buƙata ba. Masha Allah. Wannan sai tuna min da hadisin innamal a'malu bin niyyat. Kowane ayyuka da niyoyi suke tafiya. Idan ka yi abu da niyyan ka samu duniya ne, sai kiga ka samu duniyar. Idan ka yi abu da niyyan ka samu lahira ne, sai kiga ka samu lahira. A cikin duniyan ma idan kika yi abu da niyyan abin da dai kai niyya, shi za ka samu. Gashi nan su sun yi niyya, su sun yi auren su ne saboda shagalin biki da ya burge su, kuma sai gashi sun samu shagalin bikin watakila, kuma an ji daɗi, an shagale ɗin, an yi duk abin da za a yi. To iya wannan shine reward ɗinsu kenan na auren da suka yi. Wal iyadu billah. A kullum nakan ce wallahi, ya za ka ce ka gwale mutum ko? Akwai wani kalma da Hausa ake yi da ake yi da Hausa wanda za a iya gwale mutum, a ce kaman wo ko wani abu makamancin haka. To kullum nakan ce wa mutanen da ba su ji daɗin a rayuwar aurensu ba irin haka, saboda babu wani abin da Allah ya halatta mana shi a duniya don mu ji daɗin rayuwarmu kamar aure. Babu wani abin da Allah ya halatta mana shi a duniya don mu ji daɗi. In kika kula, iyayenki ba kya zaɓa wa kanki iyaye, sai dai kawai ki tashi ki ga iyayenki iyayenki ne, kuma babu yadda kika iya, ba za ki iya canza su ba. In fact, son da yake tsakaninki da iyayenki ma, ko kina so ki canza ba zai canzu ba. Na yi imani da za a sake halitto ki a ce ki zaɓi iyaye, iyayen naki su za ki sake zaɓa, ko da su suwaye ne. Amma a aure kuma, saboda Allah yana so mu samu sakina da mawadda da rahma ɗin nan, sai ya ba mu zaɓi, mu zaɓi waɗanda muke so. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i ko to kuma haka matan, ma taba lakum minan rijali, abin da ya miki, abin da kike so. Mun gane, amma mu dai ba masna ba ne, ba thulatha wa ruba' ba ne ko? To ai kin ga wannan dama Allah ya ba mu saboda ya san irin rayuwar da za a yi a ciki da irin jin daɗin da yake ciki, shi yasa ya baki zaɓi. Saboda abin da ranka ya kwanta da shi, da shi kake jin daɗi. Sai ya ba mu zaɓi mu zaɓa da kanmu yanda muke so, saboda mu samu mu isan ma hadafin auren. To amma sai ka ga duk da haka wasu kuma gidan aurensu, yanda kika san lahira ma, ki ce lahira ma ya fi shi daɗi. Kuma wallahi muddin aure ya yi daɗi to ya fi ko meye daɗi a duniyan nan. Muddin ya ɓaci kuma ya fi lahira ma muni a duniyance. Mun fahimta? To kullum nakan ce a yi wa mutum wanda bai ji daɗin rayuwar shi ba ihu, a yi mishi ba ihu ba, a yi a gwale shi. Ban san ya zan faɗa da Hausa ba. Anyways, kar in na ce ba zan surutu yanzu, ba nawa ba ne, naku ne. Malama Asiya, Ke yanzu hanyoyi biyu nake so ma ki gaya mana. Hanyoyi biyu nake so ki gaya mana yanda bambancin shirin biki da kuma shirin shagalin biki yake.
Shi bambancin shagalin biki da shi neman ilimin aure. Shi ilimin aure yana da neman ilimin aure yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Shi kuma shagalin biki, ko a yi shi ko kar a yi shi, in dai har an taru, waliyai sun taru an ɗaura aure, za a ɗaura aure a yi aure. Shi kuma ilimin zaman aure, har gidan da za a yi zamantakewa na aure, ya kamata a nemi ilimin aure.
Zaman gidan ban gane ba.
Gidan da za a yi zaman aure ba zai yiwu a ce an faɗa kawai an zo an zauna, an je kawai sun haɗu da daga su sai su sun yi aure, waliyai sun shigo, iyaye sun shigo, an yi aure, an je an zauna ba tare da sun zauna sun san ilimin aure ba. Wannan ya san menene duty shi shine a matsayin shi na namiji, ita ma ta san menene duty ta a matsayin ta na ƴa mace. To wannan gidan suna fuskantar ƙalubale da yawa, har rayuwar aurensu za ta zo ta fara barazana. Su tashi a ce sun haihu yau, 'ya'yansu za su iya tashi ba su da tarbiyya. Misali, ke uwa za ki iya zama cikin 'ya'yanki ki dinga gaya musu aibin mahaifinsu, ki ce ai gashi ma abin da mahaifinku yake yi.
Very good. Wannan ko da yake kar in katse ki, ci gaba da magana.
Ki ce yau mahaifinku gashi abin da yake yi. Kuma ke wannan fahimta ce da baki da shi tsakaninki da shi har kuka kai da kun zo kun yi aure, kun haihu, kun ƴaƴanku sun kai wani mataki da har za ki zo ki zauna.
Ƙwarai kuwa.
Da har ta kai ta kawo da kun ji ƙila mahaifin nasu ya shigo ko ya zo ko ƙarar motarsa kuka ji, gaba ɗaya za ku razana. Shi kuma wannan shi ya sa musu wannan tsoron. To da har za su zo, uwa za ta iya sawa shi su 'ya'yan nata su raina mahaifinsu. Misali, suna zaune a cikin gida, ba aka ce gida in namiji shine head of the family, gidan ba zai taɓa zama haka ba. Ita mace ita ce ruhin gidan. Dole idan mijin ya zo ya ce yana ko kiran wata zai daga cikin 'ya'yan shi, ko kuma namiji ko mace, za ta iya cewa dawo ka zauna, ba za ka je ba. Kin ga wannan rashin tarbiyya ne, kuma ya samo asali ne tun from the beginning, from kafin ma a yi auren, rashin wannan ilimi da ba su samu ba. Har ta kai ta kawo su zo ki zauna, duk inda kika je kina faɗan aibin mijinki. Ƴaƴanki cikin ƴaƴanki ma kin zauna, to zai tashi ƴaƴan naki ba su ganin mutuncin mijinki, ba su ganin da kai ta kawo ma dole dole ke ma wata ran sai sun miki abin da zaki yi da kin sani, tunda ke ce baki ba su wannan tarbiyyan ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Gida majority over 90% na tarbiyya yana gurin uwa ce. Duk abin da miji zai yi, duk abin da zai miki, bai kamata ki ce yau kin tara ƴaƴanki kin faɗa musu ba, ko da a ce menene. Ki yi haƙuri, kina ba su tarbiyya ne. Ko a ce kuna cikin tashin hankali, faɗa ne tsakanin ki da mijinki, sai gashi sun taso, ku mai da abin kaman wasa, saboda kuna yi ko da menene, ki yi haƙuri ki saboda tarbiyyar ƴaƴanki. Har dai a ce ƴaƴa mata ne, su ma gidan wani za su je. Kuma ba ki fatan cewa abin da kike yi a gidanki, ki je ki samu ƴaƴanki su ma a same su irin wannan tarbiyya.
Masha Allah, gaskiya kin faɗi points masu kyau da akwai waɗanda na taɓa yin bidiyo ma zan ce a kai kusan sau biyu, maganan yara, iyaye su zaunar da su suna gaya musu aibin ɗayan daga cikinsu, duk da cewa ba shi muke magana a yanzu ba, amma dai yana daga cikin matsalolin da ake samu a cikin zamantakewan aure, wanda su iyaye suna ɗauka kamar su yi painting ɗayan parent in black su riba ne a wurinsu, haka suke gani. Ba su san kuma a haƙiƙanin gaskiya yana ruguza musu tarbiyyar yara ba. Kuma kamar yadda kika ce, wani lokaci ke kina gani kamar kina yi don ki ribatu ne, muddin za ki sa su su yi wa ubansu, to ke ma dole wani lokaci za su yi miki. Kullum nakan gaya wa iyaye, wallahi duk abin da zai shiga tsakaninki da mahaifi ko duk abin da zai shiga tsakaninka da mahaifiyar 'ya'yanka, to ko da wasa kada ka yadda ka zaunar da 'ya'yanka ka sanar da su abubuwan da suke faruwa. Ko kuma ma ka yi ko da baka buɗi baki ka furta ka faɗa ba, actions ɗinka ya ringa nuna cewan wani abu yana faruwa tsakaninku da iyaye. Kin ga wannan kuma zai zo tun kafin ku yi aure. In kuka san, in kuka yi karatunku da kyau, kuka fahimci cewan idan kuka zauna kuna faɗan abubuwa, in kuka fahimci cewan wannan tsari ba tsarin da za ku kawo a gidanku ba kenan. Kin ga ba za a samu wannan ba, dama tun da wuri kun riga kun yi addressing wannan. Baka san wannan abun zai iya backfiring ba, tabbas za su iya abin da ka faɗa akan ɗayan mahaifan, amma kuma kai ma in return, ko ka sani ko baka sani ba, dole akwai wanda za su yi maka.
Wani lokaci. So wannan abu ne mai mahimmanci sosai da ya kamata iyaye su mai da hankali a kai. Kuma duk wannan yana nuna mana consequence ɗin rashin jin daɗin aure ko kuma auren da ba shi da daɗi a tsakanin ma'aurata. Abin da yake jawowa yana da yawa. Abubuwan da suke biyo bayan hakan suna da yawa. Abubuwan da Malama Asiya ta faɗa a ƙarshe suna da mahimmanci sosai da ya kamata mu zauna mu faɗaɗa su, mu dube su ɗaya bayan ɗaya. Amma ba mu da lokacin da za mu yi wannan a wannan lokaci. Amma ina so mu da kanmu mu je mu natsu, mu yi tunani akan waɗannan point ɗin, mu yi pondering ɗinsu sosai da sosai. Na yi imani za su taimake mu a wannan tafiya namu da muke kai insha Allah. Ina ga za mu dasa aya a nan, ko datsawa ko dasawa ake yi, ake cewa. Za mu datsa aya a nan insha Allah. Sai wani episode ɗin, ina fata za ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.